Wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na shida, majalisunmu na shida, kuma muna nan a muƙaddima wanda ya shafi bayani akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun daɗe muna yin bayani akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abubuwan da ta tattaro da abubuwan da ta shafa ta fuskar ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zantuttukansa masu albarka wanda suka fito daga bakinsa mai albarka. Sannan an yi bayanin matsayin sunna da kuma rabauta al'umma, cewa idan mutum zai rabauta a rayuwarsa shine ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin sunna ɗin nan ya tattaro maka zaman lafiya, ya tattaro maka amincin duniya da lahira. Duk wani abu da zaka samu in dai a addini, suna wannan abun addini, to dole ne ya zanto manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. To wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi zai bayyana maka rayuwarka yadda zaka tafi wajen aiwatar da ita. To bayan mun yi wannan bayanin a baya, sai kuma yanzu a yau insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi sunnoni na halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo duniyan nan ya rayu a cikin wasu kwanuka masu albarka da daraja, a cikin wasu shekaru masu albarka, a cikin wasu watanni masu daraja. Rayuwar da ya yi, ya rayu da mutane daban-daban. Akwai matayensa masu daraja da albarka, iyayenmu, ya rayu da su. Waɗannan matan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayenmu, za su kalli abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata sai su gaya mana, wannan ya zama ibada. Wannan matayensa ne masu albarka da daraja, iyayenmu muminai. To abubuwan da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikatance, ko ya faɗa ko ya hana, sai su gaya mana. Ya rayu da sahabbansa masu albarka da daraja. Waɗannan sahabban masu albarka da daraja, abubuwan da suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aikata, dama su suke rawaito mana ai sunna ɗin, su suke rawaito hadisan. To waɗannan abubuwan da suka rawaito mana, to sai aka ce akwai waɗanda suka zauna suka zama shugabanni a bayansa. Waɗannan halifofin da suka zama shugabanni a bayansa su ne halifofinsa. To su waɗannan sabon masu daraja da albarka su ne waɗanda za a ga idan sun yi wani aiki wanda yake ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, sai a ce sunna yari kuna sallallahu. To idan kuma su aikin nasu ne su suka yi, me ke sunansa? Sunna ce ko ba sunna ba? Za mu kwaikwaita ko ba za mu kwaikwaita ba? To shine abin da za mu karanta. Waɗannan halifofin su waye su? Su nawa ne? Shekaru nawa ne zai zama khilafa ta nubuwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Daga baya kuma in ya zo sai a ce an samu mulki, ana yin mulki yanzu, ba wannan ba ne ba, ba halifanci ake yi ba, ana mulki. To shekaru nawa za a yi? To shine malam yake cewa yaqulu al-muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babu ittiba'i sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Al-imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, yake cewa babin da ke magana akan bin sunna, bin tafarkin halifofi ɗin nan masu shiryawa, shiryayyu masu shiryawa, halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shiryayyu kuma masu shiryawa, to bin tafarkin nasu. قال حدثنا عبد الله ابن أحمد ابن بشير ابن ذكوان الدمشقي قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا عبد الله ابن العلاء قال حدثني يحيى يعني ابن المطاع قال سمعت الإرباض بن سارية يقول، ya ce na ji sayyidina Irbadu bin Sariya, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu a wani yini, a wata rana, a wani lokaci, sai ya miƙe cikin mu. Fa wa'azna mau'izatan baligatan, yayi mana wa'azi, wa'azi mai kaiwa makura, wanda wa'azin ya kai makura wajen isarwa. Wajilat minhal qulubu, har sai da zukatanmu suka cika da tsoro. Mun ji tsoro ƙwarai da gaske. Wa'azin ya kai ya kawo, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ciki akwai barazana, akwai razanarwa, akwai tsoratarwa, akwai nau'i wanda yake na ban tsoro a ciki. Saboda haka zukatanmu sun cika da tsoro. A wani nau'in kuma zukatanmu sun cika da tsoro kamar wa'azin da ake mana wa'azi ne nan da ya shafi bankwana, kamar wanda ake mana wa'azin bankwana. Wa zarafat minha aluyunu, idanuwan mu sai da suka kwarayar da hawaye, muka yi hawaye, idanuwan mu suka kwarayar da hawaye, muna kuka, muna hawaye, saboda wa'azin ya shiga zuciyarmu, ya taba mana zuciya, mun ji zafin abin da aka faɗa, mun cika da tsoro, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana mana bankwana ne. Zukatanmu sun cika da tsoro, idanuwanmu sun cika da hawaye, sun kwarayar da hawaye. Faƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, wa'azna mau'izatan muwadda'in, kayi mana wa'azi irin wa'azi na mai bankwana, kayi mana wa'azi irin wa'azin wanda zai bankwana. Fa ahad ilaina bi ahadin, to ya ma'aikin Allah, ka gaya mana wani abu da za mu riƙe shi, wanda za mu aikata, domin dai wannan wa'azin naka ya ƙunshi wasu abubuwa wanda suke akwai wani saƙo da za a isa, don haka ka gaya mana, kai mana wa'azi, ka gaya mana abin da za mu yi riƙo da shi. Faƙala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bi taqwallah, ina umartar ku ku ji tsoron Allah a dukkanin lamuran ku, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye keta dokoki da alfarma Allah. Wasam'i wa ta'a, shugabanni ku ji abin da suka gaya maku, ku yi masu biyayya, in dai ba a cikin zalunci ba ne, ba a cikin son zuciya ba ne. In shugaba ya gaya ma magana, zaka bi saboda shugabanka ne. Wa in abdan habashiyan, wannan shugaban ko da ɗan talaka ne, ko da ɗan ƙauye ne, ko da ka fi shi arziki ko ka fi shi asali, in dai ya zama shugabanka to shugabanka ne, ko da bawa ba habashi, su larabawa ne, jajayen fata ne, masu daraja da albarka. To sai ma'aiki sallallahu ya ba su misali da cewa ko da a samu bawa ɗan Ethiopia baƙar fata a ce shi ne shugabanku, to wajibi ne za ku mishi da'a, za ku mi biyayya. Shine a yanzu sai mu ce wajibi ne za ka yi biyayya, za ka yi da'a gawa ga wanda yake shugabanka, kowanne yanayi ya kasance zai zama za ka to kuɗan matsa daga nan saboda hanya ce nan. Za ka yi biyayya gare shi, duk wanda ya zama shugabanka ne za ka yi biyayya gare shi. Wasatarawna min ba'di iktilafan shadidan, a bayan bayana kuma za ku ga saɓani mai yawa, za ku ga al'amura wanda suka shafi saɓani mai yawa, al'amura da yawa za su zo na saɓani, za ku ringa ganin abubuwa wanda suka shafi saɓani. Fa alaikum bi sunnati, to idan yanayin ya zo, wannan ya saba, wannan ya nan, wannan, to sunna ta za ku riƙe, sunnonin da aka ce wannan abin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ayi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne ya aikata, shi ya faɗa ya ce ayi, to wannan abin za a bi shi. Da haka ina umarta ku da bin sunnata wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, shine mahalli shahid namu. Kuma ina umarta ku ku bi sunnonin tafarkin waɗannan halifofi nawa shiryayyu, ku bi tafarkin su masu shiryawa. Abdu alaiha bin nawaji, ku kama ta da fiƙa, fiƙa kan ka ga'a, ka riƙe abu zai riƙe ƙarfi, kaiwa makura wajen gaya maka riƙe abu. Idan zare ne ko wani abu za ka karya da kasa haka kit sai ya kantsa shi. To sai aka ce ku riƙi sunnan manzon Allah sallallahu da ƙarfi, ka sa fiƙa, fiƙa haƙorinka ka cizga, ka riƙe gam, wato kinaya ce kaiwa makura wajen riƙe sunna, kaka saki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wasa da ita. Wa iyyakum wa umurul muhdasat, a nan kenan. A wancan hadisin kuma wanda yake cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, wa iyyakum wa me wa umurul muhdasa ko kuma wal muhdasatul umuri, ina hana ku al'amuran da aka fare su, duk abin da aka kage shi a shari'a ina hana ku wannan abu. Fa inna kulla bid'atin dalalatun, duk inda bid'a take bata ne, duk inda kaga bid'a bata ne, ba shari'a ta bace ba, ba ni na koyar ba. قال حدثنا إسماعيل ابن بشر ابن منصور وإسحاق ابن إبراهيم السواق قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي An Muawiyata yani bin Salih an Damrata bin Habib an Abdurrahman ibn Amr as-Sulami annahu sami'a al-Irbad ibn Sariya yaqulu, ya ji al-Irbad bin Sariya, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wa'azi, wa'azi ne babba, zarafat minha al-uyunu, sai da idanuwan mu suka kwararo da hawaye, muka yi ta kuka, wa wajilat minha al-qulubu, zukatan mu suka cika da tsoro. Fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya ma'aikin Allah, inna hadhihi la mau'izatul muwadda'i, ai wannan da kake gani, wa'azin da kake mana ma'aikin Allah, wa'azi ne wanda ya shafi kamar mai ban kwana. Fa ma za ta ahadu ilaina, me kake mana alƙawari, me kake mana umarni mu riƙe, me kake so mu riƙe wanda ba za mu sake shi ba? Qala, sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce, kad taraktum alal bayda'i, na baku akan tafarki na, na baku akan sunnata mai haske tarwai, komi a fili ki a musulunci, ba ɓoye ɓoye, babu nuku-nuku, komi yana bayyane ne. To na baku akan wannan. Lailuha kana hariha, haskenta yadda yake da rana to haka yake da daddare, daranta kamar yininta ne, yininta kamar daranta ne, tana cikin haske ne. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin sa a bayyane yake, ba a fili, ba a ɓoye, ba a ɓoye yake ba, ba a duhu yake ba, a bayyane yake, kowa zai gani. La yadhigu anha ba'di, ba wanda zai karkace wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayana, ya kibin sunna, ya karkace wa sunna, illa halikun, sai wanda yake halakake. Man ya ish minkum, duk wanda ya rayu cikin ku, fasa yara ikhtilafan kathiran, zai ga saɓani mai yawan gaske, zai ga saɓani a addini, zai ga saɓani a al'amura da yawa da su. Idan haka ya faru, ana saɓani, wannan kullu hizbin bima ladayhi ɗin nan, to in an zo wannan, fa alaikum bima arabtum min sunnati, ina umarta ku ku riƙe abin da kuka sani daga sunnata, abin da yake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abu kenan, sai a tsaya akai. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, shine mahallin shahid. Kuma ku riƙi tafarkin halifofi na shiryayyu masu shiryawa. Addu alaiha bin nawajiz, ku sa fiƙa ku riƙe da ƙarfi ka ku saki. Wa alaikum bi ta'a, ina umarta ku shugabanni ku musu da'a, ku musu biyayya, ba a fito na fito, ba a zanga zanga. A musulunci, a dimokuraɗiyya ne ake zanga zanga, amma a musulunci ba a yi shugaba fito na fito, ba a zanga zanga da shi. Wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne ba habashi aka baku, fa innamal mu'minu kal jamalil anifi, ai shi mumini da kake ganin sa kamar raƙumi ne da akala, kamar raƙumin da aka sa mashi asirka, aka sa mashi akala. Haythu ma qida in qada, duk inda aka ja shi bi zai yi. In an sa raƙumi akala ko an sa wa abin nan sa azhari, menene asirka, eh, asirka azhari an sa mashi, to zai duk an sa a hancinsa an ja shi, duk inda aka ja shi zai bi, duk inda aka ja shi, duk inda aka ja zai bi. To mumini in dai akan da an ce Allah ya ce, sai bi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana, sai ya hannu. Wannan abin da kake a shari'a ba daidai ba ne, sai ya bari. Wannan abu to kuma ina so, to eh kana so, to Allah baya so, sai ka bari. Wannan abin kuma na daɗe ina yi, to ka daɗe kana yi, kuma Allah ya daɗe ina ga ba baya so, sai ka bari. A gidanmu na ga ana yi, to ai ba a gidanku aka aiko annabi ba, da haka sai ka bar shi. To duk abin da yake ba daidai ba ne sai ka bari, abin da yake daidai to sai ka aikata. Shikenan, mumini kamar wanda aka sawa akala ne, da an ja shi sai ya bi. To wannan shine bayani gaba na ɗaya da za mu yi magana akai insha Allah, bayanin halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su waye halifofi? Shekaru nawa ne khilafin nubuwa? An gane wannan gaba na ɗaya da za mu yi magana insha Allah. Babu jitinabil bida'i wal jadali. Sai gaba ta biyu kuma, babun da ya zo na nisantar bid'a da jayayya. Ba a son bid'a. To mecece bid'a? To za mu yi bayani insha Allah mecece bid'a, me ake nufi da bid'a, nisantar bid'a, ba a son bid'a, ita bid'a kishiyar sunna ce, ba a so. Wal jadali da jayayya. Menene jayayya? Musu. Da abin da ya shafi musu a bari, ba a son musu a addini, ba shi da wani amfani. In daidai ne shikenan, daidai ne, Allah ya karɓa mana. In daidai kai, daidai kai, Allah ya karɓa mana. In ne kure, gyara mun, in kai in gyara maka. Wato ba wai burgewa bace na fi ka ilimi ko a'a, tsoron Allah mu dai, kusancin mu da Allah, daidai muke, shikenan, shi ake nema. In daidai ne, Allah ya karɓa mana ni da kai, ina fatan kai ma ka samu. In daidai kai, Allah ya karɓa maka ni da mu.
Ina fatan ni ma in samu. In ka yi kure, Allah ya yafe maka, ni ma ya yafe min. Ai akwai inda ne kure, duka ni da kai ba ma'asumai ba ne. To wannan shine daidai addini. Kakai tunanin ai kai ne dan aljanna, wasu ƴan wuta ne. A'a, wa ya saka? Ko kuma kai kake daidai, su ba daidai ba ne, ba haka ba ne ba. Ka ɗauka dukan ku masu daidai a wani gurin, kuma kukan iya kure a wani gurin. Don haka shine daidai. To nisantar bid'a, bid'a ba a buƙatar ta, da kuma jayayya. Jayayya addini laifi ne, ba daidai ba ne ba. قال حدثنا يحيى ابن حكيم قال حدثنا عبد الملك ابن صباح المسأمي قال حدثنا ثور يعني بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو عن عرباض بن سارية قال، إربار يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah asuba. Wannan shine hadisin baya da ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah asuba. Thumma aqbal alaina bi wajhihi, sai ya fuskanto mu da fuskar sa mai albarka da daraja, cike da haske da annuri. Fa wa'adna mau'izatun baliga fa dhakara nahwahu. قال حدثنا سويد بن سعيد وأحمد بن ثابت الجحدري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن جعفر يعني بن محمد عن أبيه عن جابر يعني بن عبد الله الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma'aiki sallallahu alaihi ya kasance idza kadaba ihmarrat ainahu, idan ma'aiki sallallahu alaihi ya hau kan munbari zai yi huɗu ba, idanuwansa masu albarka sai su jawur cikin abinan idanunsa yayi jawur, yana yi mutane wa'azi, zuciyarsa tana da ke, tana cike da tsoratar da bayan Allah. Wa ala sautuhu, sautinsa zai daga mai daraja da albarka. Washtadda ghadabuhu, sai alamun damuwa ko fishi ya bayyana a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka da daraja. Ka annahu munzirul jaishi, kai ka ce kwamandan sojoji wanda yake gargaɗin sojoji in za a tafi yaƙi ko kuma su zauna shirin ta kwana. Ya ƙulu, ma'aiki na cewa sabbahakum wa masakum, safiyarku yammacinku. In aka ɗau fassara farko ka anna kawo tashbihi, sai mu ce kamar yana cewa ku kula da safiyarku, mahara za su kawo muku hari, ku kula da yammacinku, mahara za su kawo muku hari. In muka ɗauke ta ma'anar misali, sai mu ce ku ji tsoron Allah safiyarku, ku ji tsoron Allah da yammacinku, safe da yammaci ku ji tsoron, kamar yadda kwamanda ke gargaɗin sojoji ku kula da safe ko yamma za a iya kawo muku hari, to kuma ku ji tsoron Allah safiyarku da yammacinku, mutuwa za ta iya zakke muku a kowanne lokaci, mutuwa za ta iya zuwa muku. To shine abin da ake, a'a, shine abin da ake faɗa. Bu'istu ana wasatu ka hataini, sai manzo Allah sai daga ƴan yatsunsa wasu albarka guda biyu, ya ce an aiko ni, ni da tashin alƙiyama kamar haka, ma'ana alƙiyama ta kusa ka tashe ni. Wannan ɗan yatsan da wannan kusa suke, suna kusa. Tun lokacin aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka auna shekarun da ma'aiki yayi, bayan ya gama shekarun sa wasu albarka ya bar duniya, yanzu shekara 1445 da ma hijira, to kuma shekaru ragowa baya fa, kaga kenan alƙiyama ta kusa. Wa yaqrinu baina isba'ihi as-sababa wal wusta wa yaqulu amma ba'du, bai ke ce bayan haka, fa inna khairal umuri kitabullah, mafi alherin al'amari na addini littafin Allah. Da abin da za aka ce da kai Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, to ba magana wasa a ciki, sai kai imani ka miƙa wuya. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, sharrul umuri, mafi sharrin al'amura a cikin addini kagaggu wanda aka kage su ba sa cikin addini. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a da kake gani bata ce, ba sunna bace ba. Wa kana yaqulu, ma'aiki na cewa man taraka malan, wanda ya mutu ya bar dukiya, fali ahlihi, iyalinsa su za su gada su ci, ba da kwandala a ciki, ba da haƙƙi a ciki. Wa man taraka dainan, amma wanda ya mutu ya babbashi, aw baya'an, ko kuma ya bar iyali, fa alayya, bi ma'ana dainahu, bashinsa, nauyin bashinsa yana kaina, ku zo ni zan biya mashi. Wa ilayya, bi ma'ana iyaluhu, iyalinsa kuma nauyinsu ciyar da su da shauransu, ku zo ni zan bayar. Haka manzo Allah, haka ake son shugaba da kuɗi, ake son sai zanto yana da kuɗi da zai bayar al'umma da shauransu. Manzo Allah sai ya ce duk wanda ake mutu ana masa bashi ya zo zan biya mashi, iyalinsa kuma ni zan ɗau nauyin su gaba ɗaya. قال حدثنا محمد ابن عبيد ابن ميمون المدني. هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده. Ko da dai akwai wasu fakarori, akwai fakarat a cikin hadisin, akwai wasu fakarori Hadisan sun inganta a ciki. An gane da kyau? Akwai wasu fakarori a hadisin sun inganta, amma jumlar hadisin gaba ɗaya yana da rauni. Amma akwai wasu fakarori da sun tabbata wasu hadisan, amma jumlar sa anan yana da rauni. Shi yasa idan wani lokacin kana amfani da wata nusuka, zaka iya ji an ce yana cikin Bukhari, ka ɗauka kuma na ce da'ifi. A'a, wata fakara suka ɗauka a ciki. In mun kula za mu ga akwai fakarorin da suna Bukhari, amma shi jumla hadisin a nan gurin yana da rauni, amma fakarorinsa sun tabbata wasu daga ciki. قال حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون المدني أبو عبيد قال حدثنا أبي عن محمد بن جعفر ابن أبي كثير عن موسى بن عقبة عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يكيتي إنما هما اثنان، abubuwa guda biyu ne, alkalamu wal hadiyu, ko dai a samu shiriya ko a samu zance. To mecece shiriyar? Fa ahsanul kalam kalamullah, mafi alherin shiriya ita ce ko zance shine zancen Allah subhanahu wataala, alqur'ani. Wa ahsanul hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin wani ko ya dan duba mana wannan wayar ko za ta yi. Ruwanka da wancan. Amma mu ga. Kuna a'a. Jona ta can. To fara manta wancan. Ba ruwanka kai a hannunka, ka gama kai. Yayi? Innahuma ithnani, abubuwa ne guda biyu. Alkalamu wal huda, zancen Allah ko shiriya. Fa ahsanul kalami kalamullah, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahsanul kalam, mafi alkhairin zance, kalamullah shine alqur'ani. Wa ahsanul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala wa iyyakum muhdathatul umuri, na hana ku fararrun al'amura, na hana ku kagaggun al'amura. Fa inna sharal umuri muhdathatuha, mafi alherin shiriya ita ce mafi alkhairin me mafi sharrin al'amura wanda aka kaga. Wa kullu muhdathatin bid'a, dukkanin abin da aka kaga sunansa bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Ala kan wannan fakarorin guda biyu duka sun tabbata. Ala la yadulanna alaikum al'amadu, ku saurara ku ji, kada ku riƙa yin dogon buri. Kuna dogon buri kullum, buƙatar ka burinka, kakai dogon buri, kakai dogon buri kullum, kana dogon buri. Fataqasuwa qulubukum, idan kuna dogon buri zukatanku za su bushe. Ala inna ma huwa atin qaribin, abin nan da aka yi maku alƙawari na tashin alƙiyama zai zo, yana nan kusa. Wa innamal ba'idu ma laysa bi'atin, abin da ya nisantu gare ka ba zai zo maka ba. Da abin da Allah ya kaddara ba za ka samu ba ko ba zai zo ba, ba zai zo ba. Ala inna mashaqiyu man shaqiya fi badani ummihi, in kana neman shaqiyi dan wuta bara arziki shine wanda ya zama shaqi tun a cikin mahaifiyarsa. Wasa'idu man wu'ida bi ghairihi, in kana neman rabotacce dan aljanna shine wanda ya wa'azantu da waninsa. Wani ake wa'azi sai ya tsaya ya ji, sai ya amfani shi, ba da shi ake ba, amma sai ya ɗauki abin ya amfani da shi, sai abin ya amfane shi. Ala inna qitalal mu'mini kufrun, yaƙan mumini, mumini ya je yaƙi mumini, musulmi ya kashe musulmi, kafirci ne wannan abu, ba addini ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Wasibabu fusuqun, musulmi ya zagi musulmi fasikanci ne, laifi ne, haramun ne. Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, bai dace musulmi yayi gaba da dan uwansa sama da kwana 3, a ce ba sa magana, ba sa gaisa, ba mai sallama, ba ya amsa sallamarsa ba. Ala wa iyyakum wal kadhib, ina hana ku ƙarya. Kaga wannan hadisi shi ma yana Bukhari. Fa innal kadhiba la yasluhu bil jaddi wala bil hazli, wannan lafazin baya Bukhari, amma ita ƙarya bata dace ba a cikin daidai ko a cikin kakaci, ko a cikin kakaci ko a barkwanci ko a zama daidai, ba dace, bai dace kai ƙarya ba. Wala ya'idu ar-rajulu sahibaihi thumma la yafi lahu, kada mutum ya dan uwansa alƙawari kuma ya ki cika mashi. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya da kake gani tana shiryawa zuwa fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nari, fajirci yana shiryawa zuwa ga wuta. Wa inna sidqa yahdi ila al-birr, gaskiya tana shiryawa zuwa da'a.
Wa innal birra yahdi ila aljanna, da'a tana shirya zuwa ga aljanna. Wa innahu yaqulu lis-sadiq sadaqa wa barra, an ce da mai gaskiya kai gaskiya kuma ka zama mai da'a, wanda mai gaskiya ne mai da'a. Wa yuqalu lil kadhib, da ce da makaryaci kadhaba wa fajara, kai ƙarya kuma kai fajirci. Ala wa innal abda yakdhibu hatta yuktabu inda Allah kadhaban, bawa zai yi ƙarya har a rubuta shi a gurin Allah a cewa na makaryaci ne. Saboda me? Saboda yawan ƙaryarsa ko. قال حدثنا محمد بن خالد بن كداش قال حدثنا إسماعيل يعني بن أوليا قال حدثنا أيوب وهو السند قال وحدثنا أحمد يعني بن ثابت الجحدري ويحيى بن حكيم قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن عبد الله بن مليكة بن أبي مليكة عن عائشة قالت تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya karanta wannan ayar. Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Allah shine subhanahu wataala wanda ya saukan maka da littafi a gare ka. Akwai wasu ayoyi wanda suke muhkamai, hukunce hukunce suka ɗauko shi suke bayani. Hunna, ayoyin da suke ɗauke da hukunce hukunce, Ummul kitab, su ne mafi yawan a littafin Alqur'ani. Wa ukharu, akwai kuma wasu ayoyin na daban, mutashabihatun, suna da rikitarwa a wajen fassara. Har ya zo wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aishatu, ya Aisha, idza ra'aytumul ladhina yujadiluna fihi, in ke ga mutum yana jayayya akan ayoyin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wasu ayoyi ke jayayya yana, fahumul ladhina in anahumullahu fahzaruhum, su ne wanda Allah yake nufi a nan, ki kiyaye su, ku kiyaye su. Da haka kawai in an faɗa abu bi ake, ba musu ba. قال حدثني علي بن المنذر قال حدثنا محمد يعني بن فضيل وأول السند قال وحدثنا حوثرة يعني بن محمد قال حدثنا محمد يعني بن بشير قال حدثنا حد حد قال حدثنا حجاج بن دينار عن أبي غالب عن أبي أمامة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ما يكي da mun Allah ya tabbata gare shi ce, ma balla qaumun ba'da hudan, babu wasu mutane da za su zo su bata bayan shiriya ta zo masu, ba wasu mutane da za su bata bayan shiriya ta zo masu. Duk wanda yake yana kan shiriya ba zai taɓa bata ba. In dai kana kan shiriya to bata ba zai zo maka ba, in dai kana kan shiriya. Ba'da hudan kanu alai, bayan kana kan shiriya da ka kasance akai kuma ka bata, a'a. Illa utul jadala, ko kuma babu wasu mutane da za su zo su nemi bata bayan an ba su shiriya, face za ga ƙofa abin da ya kawo musu bata jayayya, musu. Shi yasa muke yawan faɗa, yawan yin raddi, yawan jayayya, kullun kai kullun karatun ka kaza kaza, ƙofa yana buɗe ƙofofin barna da yawa. Kafin ka koya wani alwala ya fahimta, ka koya mai tsoron Allah, koya mai kusanci da Allah, iya mu'amala, kullun aikin ka ka koya mashi raina wasu. Kullun wanda duk ya saba maka kamar ya saba Allah, kamar ya saba manzon Allah, kai fa wani ne ba wani annabi ba ne kai. To kullum in ga mutum jayayya, to ko da kana kan shirya sai kuma kwata ya zo, saboda tsabar son zuciya zai yawa. Idan a ƙarshe kuna saɓani in maka kai mun, to sai mutum yana kare sunna ko tun kana kare addini sai kuma kare kanka an taɓa ka, ko kuma kana kare malaminka. In malaminka yana kan gaskiya, ka kare gaskiyar da yake da ita. Inda ya kuskure ba sai ka faɗi kuskuren ba, sai ka nemi shi gafara. Amma in aka zo ana bin son zuciya, to zai zanto son zuciya gaba ɗaya yake bi, kowa yana kare malaminsa, kowa yana kare abin da yake daidai da ba daidai ba, to kuma zai zanto ba addini ake ba. Shi kuma addini shi na Allah. Kuma kai ka yadda idan wani ne ya kuskure har ƙoƙari kake ka zo ka faɗa, to kai me yasa lokacin da kai kuskure dan an faɗa menene a ciki? Ni da kai fa duka mun yadda masu kuskure ne, to menene ma abin damuwa bayan abin da yake shi'ari na ne? Thumma tala hadhihi laya, sai ya karanta balhum qaumun kasimun, kasimun, mutane ne masu husuma. قال حدثنا داود ابن سليمان العسكري قال حدثنا محمد بن علي أبو هاشم يعني بن أبي كداش الموصلي قال حدثنا محمد بن محسن عن إبراهيم بن أبي عبلة عن عبد الله بن ديلي عن حذيفة قال, وانا حديث موضوعي ne, hadisi ne na ƙarya bai tabbata ba. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله لصاحب البدعة صوما, mai bid'a in yi azumi ba a karɓar azumin sa, wala salatan, mai bid'a in yi sallah ba a karɓar sallarsa, wala sadaqatan, ba a karɓar sadakarsa, wala hajjan, in yi aikin haji ba a karɓa, wala umratan, umara maka, wala jihadan, jihadi maka, wala sarfan, farilla, wala adalan, nafila. Yakhruju min al-islam, dan bid'a wai yana fita daga musulunci, Kama takhruju sha'ratu min al-ajini, kamar yadda ake zara gashi daga kwababban gari. Amma wannan hadisin mawdu'i ne, ba ma da'ifi, ma'ana hadisin ƙarya ne. Qala haddathana Abdullah ibn Sa'id, shi kuma wannan hadisin da muke karantawa da'ifi ne. Qala haddathana Bishr ibn Mansur al-Hannat an Abi Zaid an Abi al-Mughira an Abdullah ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aba Allah an yaqbala amala sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Wai Allah ya ƙi karɓa aikin mai biɗa har sai ya bi bid'arsa. A'a, me yasa ya zama da'ifi? Eh, mai biɗa idan ya biɗa, biɗa ce ba a karɓa, amma kuma inda ya sunna za a karɓi sunnarsa ai ko? Eh mana. Kai ma kana rigima da shi, kana rigima da shi ne kan iya wani abu da yayi wanda kai kake ganin ba sunna ba ne, ba shi gaba ɗaya totally ɗinsa kake magana ba. Ah, to ya zaka kalmar shahada ta sai ma biɗa ce? Sallar da yayi ta azhar cikin jami'i ita ma biɗa ce? To shi yasa kaga kana rigima da shi ne kan wata gaba ashe. قال حدثنا عبد الرحمن ابن ابراهيم الدمشقي, shi ma wannan hadisin da'ifi ne, maqalubi ne ma an yi kalbin sa. Wa Harun ibn Ishaq qala haddathana ibn Abi Fudayk an Salamah bin Wardan an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka al-kadhiba, wanda ya bar ƙarya, wa huwa batilun, kuma ya san kan ƙarya yake, buniya lahu qasrun fi rabdil janna, za a fi rabdil janna, za a gina mashi wani bene a gefen aljanna, amma ba wai daga waje ba, daga ciki. Wa man taraka almira'a, wannan gabar ta inganta, wanda ya bar jayayya, kana da gaskiya, ka san gaskiya ne, amma gurin duk sun yi ma ca, ba jam'iyyar kuɗe ba, ba fatin kuɗe ba, kai ka san gaskiya ka faɗa kuma ka cancanci su yaba maka, amma suka ƙaryata ka, sai ka shiru ka ƙyale su. Sun san gaskiya kake faɗa, amma ba tare suke, ba sa son ka, ba sa son shugaban ka, ba sa son jam'iyyar ka, sai suka yi maka musu, sai ka bari. Ka cancanta fa, ka san kai ne mai gaskiya, amma sai ka hakura saboda baka san musu. To wanda duk yayi wannan, wa huwa muhiqqun, ya kuma dace da maganar, buniya lahu fi wasdiha, za a gina mishi gida a tsakiyar aljanna. Wa man hassana khuluquhu buniya lahu fi a'laha, wanda kuma ya kyautata ɗabi'unsa, ya kyautata al'adarsa, ya kyautata mu'amalarsa, to za a gina mashi gida a tsakiyar aljanna. An fahimta? To wannan shine abin da ake buƙata. Ko kana kan gaskiya, ba a buƙatar musu a musulunci, musu ba daidai ba ne ba. An fahimta? To waɗannan abubuwan guda biyu insha Allah za mu ji. Abu na farko, halifofin nan. Yanzu in aka ce khulafa'ur rashidun, suwa ake nufi? Suwa ake nufi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, ko ba ita ce gaba ta ɗaya ba? To suwaye wa sunnatu khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, man hum? Na'am, al-qurba wal arba'a ko a ko in kalma ka zo da tambaya. Aha. Da Abubakar ne Sadiq da Umar, sai ka ce wani kanin gidanku Sayyidina Umaru. Mu ana girmama sahabbai ne in an zo, ko ba ma faɗan su gaya sai mu ji akwai nauyi. Kamsila ma an kaje sai ka ce ranka ya daɗe honorable, ba ka jiwa wajen memba ka ce wane. To ballatana sahabban manzo Allah, mu a gurin mu sun fi kowa kima, sun fi kowa daraja, kuma kai ma ka san haka. Ina jin ka. Ya ma fi daɗi sai na waƙa sai na mu ban jin daɗi a ce Umar yayi kaza. To kuma me bambanci ka da shi? A bambancin biyu ne, shi ya zage su, kai baka zage su ba, amma kai ma gaya ka kira, ko ba ka kira sunan babanka haka. Da zaka je wajen kuma shugaban ƙasa sai ka ringa ran haka gaba ba za ka kira sunansa ba. A'a, ka ji munafurci. Kuma yasa ka zo kuma kan wani? Ana girmama sahabbai, a girmama su. Ko malamin ka ma har ka gama makaranta allo ka rubuta alqur'ani baka kira sunan malamin ka. Kai ko wani guri ma ka je sai ka ce mai sunan malam, sai mai ai sunan malamin mu gari, saboda martaba shi da girmama shi. Kai za da in ba haka ba za ka gama komi rayuwarka ba albarka a karatunka, ba albarka a komi naka duka, haka za ka watse ka tafi amma manta a wuce gurin. A girmama sahabban manzon Allah, duk mai girma a girmama shi. An fahimta? To su waye Khulafa'ur Rashidun? Kowa ya ce Khulafa'ur Rashidun. To ai shi ma hadisin ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. To me bambanci magana ka da ta Huzaifa? To ka kara. To shi ma yana cikin khulafa'ur rashidun. Na'am. To shikenan, me ya hujja cewa su ne? Ai ku kuna ta faɗa ne da bakin ku, amma kuna da hujja? Me ya hujja cewa su ne? A ina hadisin yake? Hadisin nawaye?
A to ai naki ba sai ka faɗi da yake ba. Yace mai faɗi da Hausa.
Khalifanci zai kasance shekara 40 ne, sannan sai kuma.
Shekara 40. Wannan ka taho da shi daga Yola ne, daga Yola ka taho da kayanka. Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, su suka faɗi wannan lafazin da zan faɗa. Ya dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatun nubuwatu min ba'di 30 sana, shekaru na halifanci irin halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama wannan halifan manzan Allah ne ya amsa ma'anan halifa. Duk wanda zai amsa ma'ana halifa to ya biyo bayan wanda suka yi rayu a shekaru 30. Sayyidina Abubakar shekara 2, Sayyidina Umaru shekara 10 da wasu watanni, shine ake cewa 11. Sayyidina Uthman shekara 11 da wasu watanni, shine ake cewa 12. Sayyidina Aliyu shekara 6, shekara 4 da wasu watanni, shine ake cewa shekara 6. Ya rage watanni 6, Sayyidina Hassan ya zo yayi shekara wannan watanni guda 6. Yana gamawa kuwa wannan abin ya faru tsakanin Sayyidina Hassan da Sayyidina Muawiya, wanda Sayyidina Muawiya Hassan ya miƙa wa Sayyidina Muawiya mulki ba tare da wani abu ba. To yaya aka shi kuma Sayyidina Muawiya ya karɓa? Ga hadisi wanda Hasani ne, yana cikin Al-Mu'jamul Kabir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al-khilafatu nubuwatu min ba'di 30 sana thumma yakunu mulkan wa rahma. Halifanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 30 ne, sannan kuma bayan nan sai a yi mulki, sai kuma mulkin ya zama akwai tausayi a ciki, sannan kuma daga baya sun mai kunu mulkan abuban, sai a samu mulki mai cizo. Azzaluman shugabanni ba su da tausayi, ba sa tausayin wanda suke shugabanta, za su taka kowa ne su wuce, ba abin da ya shafe su. Kana jin yunwa kuma wannan kai ta shafa, su ba matsalar su ba ne ba. Mai ya tsada bai tsada, wannan matsalar ka ce. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zai faru. To wannan yanzu inda an ce halifofin nan ba ɗaya ma'aiki bai tsayar da su shekara 30 ba, ai za ka ji nauyi ma ka danganta wa'innan shugabannin ga musulunci, ballantana ma dama dimokuraɗiyya ne mu, ba ma na musulunci ba ne, na dimokuraɗiyya ne, daɗinta kenan. To za ka ji nauyin danganta su zuwa ga musulunci, musamman kuma a ce ka danganta su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shekara nawa ne? 30 ko? To gashi nan waɗannan da muka lissafa masu albarka su ne suka shekaru nawa? 30. To me yasa sai na Abubakar da sayyidina Umaru da sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu da sayyidina Hassan? To sai maka koma, akwai wani hadisi wanda yana cikin Jami'i Tirmidhi, mun karanta shi a nan masallacin, kuma za mu karanta shi a nan cikin Ibn Majah insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil ladaini min ba'di Abu Bakar wa Umar, ku yi koyi, ku yi riko da waɗannan mutane guda biyu da za su zo bayana. Ishara ce akan cewa za su iya zama shugabanni, amma ba nassi ne sarihi ba, amma dai ishara ce. To sai a ce sayyidina Abubakar, sayyidina Uthman, sayyidina Umaru, sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sayyidina Al-Hasan. An gane da kyau? Yawa, wannan kenan. An fahimta? To waɗannan su ne sai a nuna cewa su ake nufi. To idan su ɗin nan suka zo suka yi wani aiki wanda ya saba wani sahabi, yaya za a yi da aikinsu? Sahabbai ne khulafa'ur rashidun, amma sun yi wani aiki, aikin ya saba wa wani sahabi, nawa za a ɗauka? Nasu za a ɗauka. Ga abin da Ibn Rajab yake faɗa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, tunda wannan hadisin ai mun karanta shi a cikin Arba'una ko? To kuma shi wannan ɗaya ne daga cikin sharhin littafin Arba'un. Sai yake cewa walau qala ba'du al-khulafa'il arba'a, da za a samu ɗaya daga cikin halifofin nan guda huɗu ya faɗi ƙaulan wata magana, walam yukalifuhu ahadun, wani kuma mutum a bai saba mashi ba, bal kalafahu ghayruhu min sahaba, amma wani cikin sahabbai ya saba mashi, fa hal yaqdumu qawluhu ala qawli ghairihi? Za a gabatar da maganar khulafa'u ko kuma magana wani khulafa'u? Fihi qawlani aidan li Ahmad. To akwai magana guda biyu lil ulama, kai ga wajen malamai.
Wal mansusu an Ahmad, abinda aka na samu nasi daga al-Imam Ahmad, tunda ka san shi Ibn Rajab al-Hanbali ne, ba Hanbali ne, annahu yaqdumu qawluhu ala qawli ghayrihi min as-sahaba. Duk lokacin da aka ce wannan sayyidina Abubakar ya faɗi wata magana, ko Sayyidina Umar, ko Sayyidina Usman, ko Sayyidina Ali, ko sayyidina Al-Hasan, to ana gabatar da maganarsa akan maganar wani sahabi, amma a wata gabar. An gane da kyau? Wa kaza zakarahu al-Khattabi wa ghayruhu, haka al-Imam al-Khattabi, Sulaiman al-Khattabi ambata da wannan sa. Wa kalamu aktharu salaf yadullu ala dhalika, khususan Umar ibn Khattab. Maganganun magabata yana nuni akan cewa ana iya ɗaukar maganganun kulafa'u akan a fifita su akan wasunsu. Maganganun magabata ya yawaito akan haka, musamman ma Sayyidina Umar, saboda hadisin da ya tabbata a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbuhu ko wa qalbihi. Allah ya sanya gaskiya a harshen Sayyidina Umar da zuciyarsa. Umar dan Abdul Aziz yana cewa sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana sunnoni, wa wulatil amri ba'dahu, da kuma shugabannin da suka zo bayan sa za mu koyi da su. Na'khudhu al-akhdhu biha al-ittisam bi kitabillah wa quwwatu ala dinillah. Yin riko da su, yin riko da alqur'ani ne, yin riko da sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Khalaf ibn Khalifa ya ce shahidtu Umar bin Abdul Aziz, na halarci Umar dan Abdul Aziz ya kudubu nasa, yana mutane huɗu ba, wa huwa khalifatun, yana matsayin halifa. Fa qala fi kudubihi, a cikin hudubarsa sai ya ce ala inna ma sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta da shi da sahabbansa, fa huwa wazifatu dini, to wazifa ce addini, ana ɗauka sai aiki da shi, za a riƙe shi har tashin alƙiyama aiki da shi. Na akudu bihi wa nantahi ilai, za mu riko da shi, za mu kai kuma gare shi. Da haka wannan magana za a karɓe ta, za a yi aiki da ita. An fahimta? Da waɗannan 'yan maganganun da muka faɗa a taƙaice, su ne in an ce khulafa'ur rashidun, su ne waɗannan. Amma banda wajen 'yan shi'a, su kan 'yan shi'a ma ba ma su yadda da su ba, ballantana ma su yadda da shugabancin su. Da haka ba su yadda da wannan ba. To ƙarin magana akan wannan gaba za ta zo nan gaba insha Allah, in muka zo kan tarihin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar din, wanda nan gaba ne kaɗan insha Allah. To sai gaba ta biyu, maganar bid'a da aka yi, wanda aka ce an hana yin biɗa, an hana biɗa da kuma jayayya. Wannan littafin sunansa Alba'is ala inkaril bida'i wal hawadith na Abu Shama, mun karanta shi kwanaki. Ya kawo asarai da yawa, daga ciki zan karanta kamar guda uku saboda maganganun da yawa akan nisantar biɗa. Yake cewa qala akhbarana ya ala qala haddathana al-a'mash an Habib ibn Abdurrahman qala qala Abdullah dan Mas'ud ya ce ittabi'u wala tabtadi'u. Wannan magana ana yan kawo ta amma ba ta da isnadi ba. Mu kuma kun san mafi yawa duk magana da muke kawo mun kan kawo ta da isnadin ta. To yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce ku bi sunna, kar ku ƙirƙiri bid'o'i. Faqad kufitu, in kun ba hakan an isan muku, kar ku zanto masu bin a bid'o'i. Athari na biyu ya ce akhbarna Musa bin Khalid qala haddathana Isa bin Yunus an al-Amash an Umara wa Malik bin Harith bin Harthi an Abdurrahman bin Yazid an Abdullah qala al-qasdu fi sunnah, abu a hankali, ai sannu, ai taka tsantsan, ai bu kaɗan, ai aiki ɗan kaɗan a cikin sunna, khairun min al-ijtihadi fil biɗa, shi yafi alheri akan mutum ya ijtihadi cikin biɗa. Wannan kaiwa makura wajen me nisantar biɗa, ba a san biɗa, Allah ya raba mu da ita. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا أو أخبرنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي قلابة قال عبد الله بن مسعود تعلموا العلم، كجيكو كوي إلمي، قبل أن يقبض، كافن أكربي إلم، وقبضه ذهاب أهله، كرب إلمي شيني تفيا ما أبوتا إلم. ألا وإياكم وتنطئ، ina hana ku zurfafawa, wuce gona da iri, mubalaga a wajen addini, wa ta'ammuqi, da zurfafawa, nisantawa, wal biɗa, ina hana ku biɗa, wa alaikum bil atiq, ina umarta ku da alqasdu alqasdu al-iktisa, bi a sannu, bi a hankali, tsayawa daidai da daidai, baka rage ba, baka kuma ƙara ba. Wannan yana nuni akan me? Bin sunna da nisantar biɗa. An fahimta? Ga maganar Professor Hamid Ahmad Tahir yake ce a littafinsa mai suna Alwasayan Nabawiyya, a shafinsa na 6, yake cewa kullu bunyanun ussisa ala ghairi ittiba'i sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, duk wani gini a musulunci da aka gina shi ba akan bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ala shafa jurfin, to yana gabar wuta, harin zai auka da wanda ya auka ciki. Amma qalilin sayanaru ha bi sahibihi, amma wasu daga cikin mutane za su haskaku da wasunsu wajen neman karatu ko wajen neman ilimi ko wajen neman gaskiya, za su gane gaskiya wata rana. Walidhalika hadhara salafu, dan haka ne ma magabata suka tsoratar. Faqalu, suka ce, kama ruwiya anil Auza'i, kamar yadda aka rawaito daga Auza'i rahimahullah, Allah mishi rahama: isbir ala sunna, kayi haƙuri akan sunna, wa qif haythu yaqifu alqawm, tsaya inda mutanen magabatanka suka tsaya, wa qul ma qalu, wadatu da maganar da suka faɗa, kai ma ka wadatu ka maimaita ka faɗa, wa kuffa amma kaffu, kame gabarin abin da suka kame, wali yasa aka ma wasu ahum, abin da ya yalwace su kai ma ya yalwace ka addini. Innahu idan ittiba'i bil ibtida, shine ka bi ba ka kirkira ba. Haythu qala Malik rahimahullah, kamar yadda Imam Malik Allah ya mashi rahama ya ce, man ahadasa fil Islami bid'atan, wanda ya kage wata bid'a a musulunci, yara annaha hasana, yana ganin bid'a ce mai kyau, faqad da ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad kana risala, kamar fa ya rai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗi maganar da take ta, wato kamar dai kalma tana da nauyi kenan ko. Ka koma a littafin Albani wa Tahsil da Az-Zakira na Al-Qarafi sun kawo wannan magana. To a bid'a akwai malaman da suka yi maganar bid'a, akwai musana hasana, akwai ba hasana ba, akwai kuma bid'a a lugha. Ga abin da Ibn Rajab yake faɗa, tunda shi ma ya kawo wancan hadisin alaikum bi sunnati, sai yake cewa a shafinsa na 440 yake cewa wa amma ma waqa fi kalami salaf min istihsanihim bi ba'd al bida'i, amma abin da ya auku ga magabata wajen kyautatawarsu ga wasu ɓangaren bid'o'i, fa inna ma dhalika fil bid'ati lughawi la shar'iyya, suna nufin bid'a a lugha ba bid'a a shari'a ba. Fa min dhalika qawlu Umar radiyallahu anhu, daga ciki akwai magana sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, lamma jama'an nasu fi qiyam Ramadan, lokacin da ya tattara mutane a wajen qiyam Ramadan, ala imamin wahidin fi masjid, akan shugaba guda ɗaya a masallaci. Wa kharaja wa ra'ahum yusalluna kadhalika, ya fita ya gansu suna sallah haka. Fa qala, sai ce ni'matu bid'at hadhihi, ma dalla da irin wannan bid'a. To ma'anar wannan ita ce ma'anar bid'a. Amma ga abin da al-Imam Shatibi yake faɗa a cikin Al-I'tisam na Abi Ishaq Shatibi a ta'arifinta ita bid'ar. Kafin ta'arifinta akwai wata magana da ya kawo a muqaddimarsa, yake cewa faqad ruwiya an salaf, a salafus salih, an rawaito daga magabata na ƙwarai, min at-tanbihi ala zalika, fadakarwa akan nisanta bid'a, kama ruwiya an Abi Darda, kama yadda aka rawaito daga Abi Darda, annahu qala, ya ce, law kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaikum, yau da ma'aiki zai fito ya dawo gare ku, ya zo gare ku, ya ganku, ma Arafa shay'an mimma kana alaihi huwa ashabu illa salah. Wallahi da manzon Allah sun zai dawo duniya yanzu, ba abin da zai gani cikin abin da ya bari shi da sabon sa ba sallah ba. Sallah kawai ita ce alamar da zai gane ku musulmai ne. Amma duk wasu abubuwa da dama kun bar su, kun koma bidiyoyi, kun koma sun yi soye-soyen zuciyarku. Da ma'aiki zai dawo yau, da sallah ce kadai za ta sa ya gane ku musulmai ne, ita ce kadai ta rage, ragowar duk kun canza su. Qala al-Auza'i, sai al-Imam al-Auza'i ya ce, fa kaifa law kana al-yawm? To shi Imam al-Auza'i tun baya ne can, sai ya ce to yaya kuma da yanzu ne? Qala Isa ibn Yunus, Isa dan Yunus shi kuma da ya zo a lokacin sa sai ya ce, fa kaifa law adraka al-Auza'i hadha zaman, fa ma za naqulu nahnu idan law daraktum aw law adraktum haula'i al-isaba hadhihi al-asr ko hadha al-asr fi zamanina, fi asrina hadha, madha qalu? Eh, to wannan kenan. Sai maganarsa da yayi al-Imam Shatibi a babinsa na farko yake cewa ita bid'a akwai ma'anarta a lugha, akwai ma'anarta a shari'a. A lugha ma'anarta al-iktira'i ala ghairi misalin sabiqin, Shine wani abu da aka ƙirƙira ake yin sa ba tare da wani abu ya gabaci abin ba, wanda ya gabace ka, kai ka ƙirƙira abin. Daga ciki faɗin Allah, badi'us samawati wal ard, Allah shine ya ƙagi sama da ƙasa, shi ya ƙage ta. Da haka ƙaga sama Allah ya ƙage ta ne, ya ƙage ta ba tare da ya gani wurin wani ba, ba wajen wanda Allah ya koya. Wannan ma'anarta a me? A lugha. Amma a ma'anarta a shari'a, ma'anar biɗa yace tariqatun fid dini muqtari'a. Ita biɗa shine wata hanya ce da aka ƙirƙira a addini, wadda aka ƙirƙire ta, tudahi shar'iyya, tana kamanceceniya da ayyukan shari'a, kuma ba shari'a bace. Yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghati fi ta'abbudi. Ana mai yin biɗar, mai yi yakan nufaci abubuwan da yake kaiwa makura wajen bauta Allah subhanahu wataala. Wannan sai ya ce wa haza ala ra'ayi man la yadkhulu al'adati fi ma'anar biɗa, domin akwai wannan ra'ayoyin kamar yadda shi ma ya kawo. To wannan shine ma'anar me? A subhanallah, ma'anar biɗa. Akwai maganganu da nake son karanta ne nashi insha Allah. Wannan shine ma'anar biɗa, wata hanya da aka kaga a addini wadda ta yi kama da addinin kuma ba addini bace ba, kuma mai yin ta yana nufatar lada, yana nufatar bauta Allah a ciki. An fahimta? To ga magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya faɗa a cikin Majmu'atul Fatawa mujalladi na 3, ya faɗi wata magana yake cewa wa antum ta'lamuna, a shafin sa na 241, wa antum ta'lamuna aslahakumullahu, ku kun sani Allah ya gyara ku ya taimake ku, anna sunnata allati yajibu ittiba'iha, ita sunna wanda ya zama wajibi a bita, wa yuhmadu ala ahliha, kuma ake yaban masu binta, wa yadhummu ko yazummu man kalafa, kuma ake kyamata wanda ya saba mata, hiya sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi umurul i'tiqadat, a cikin al'amuran kudirce kudirce, aqida, wa umurul ibadat, da al'amura na ibada, wa sa'ir umurud diyanat, da ragowar ayyuka na addini. Wa zalika innama yu'rafu bi ma'rifati ahadith nabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma sunnan nan ana sanin ta ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sabitatu, ingantattu, anhu gare shi, fi aqwalihi wa af'alihi, wanda aka ciro daga ayyukansa da maganganunsa. Wa ma tarakahu min qawlin wa amalin, ko abin da ya bari na magana ka katse, ko abin da ya bari na magana ko kuma na aiki. Thumma ma kana alaihi.